Da kuma ɓangare na huɗu wanda ya shafi halayya da ɗabi'u da Musulunci yake kira da wasu siffofi a siffatu da su, kuma yake kira da wasu siffofi marasa kyau da a yi watsi da su. To Allah cikin ikonsa ya kawo mu cikin wata na bakwai, shine watan Rajab, wanda a lissafin Musulunci wannan wata shine na bakwai, Sha'aban shine na takwas, Ramadan shine na tara. Kenan yau abin da ya rage mana bai fi kwana 57 ko da takwas ba a shiga cikin watan Ramadan. Wannan wata na Rajab akwai abubuwa da yawa da suka shafe shi wanda ya kamata a wayar da kan musulmi akan wannan al'amari da muka shigo na wannan wata na Rajab wanda yake dab da shiga cikin watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana Alƙur'ani cewa lissafin watanni a gurin Allah watanni 12 ne, wanda kuma a Musulunci aka yi musu suna da cewa akwai Al-Muharram, wanda shine wata na farko min tahrim, harrama yuharrimu tahriman, Al-Muharramu ismu maf'ul, Al-Muharrimu ismu fa'il, da haka ake kiransa shaharullahi Al-Muharram, wata mai alfarma, wata da aka haramta abubuwa na kashe-kashe da zalunci da faɗa da hayaniya da daru da gardama da fitintunu. Sai watan Safar, Safar ko daga sifir, wanda yake nufin kulu, babu kowa ko babu komai ko kowa ya kama gabansa. Wata ne na hutu, wata ne na da sunansa ya samo daga wannan ma'ana. Rabi'ul Awwal da Rabi'ul Akhir. Rabi'ul Awwal shine watan gajiya na farko da kuma watan gajiya na biyu. Sai Jumadal Ula da Jumadal Akhira, au sukan ce Jumadal Thaniya, amma dai Jumadal Akhira shine daidai ko shi ya fi shahara. Jumadal Ula ba Jumadal Awwal ba, Jumadal Ula, Jumadal Akhira. Kukan suka Jumadal Awwal, Jumadal Thani. A'a, juma ju ju wannan jimun ɗin ana mata damma, Jumadal Ula, Jumadal Akhira. Sai kuma Rajab. Rajab shine za mu yi magana a kansa yanzu. A mushina wannan addini da muke na Musulunci addini ne na Allah. Akwai abubuwa guda bakwai da ya kamata mutum ya sani game da addinin Allah. Na farko, wannan addini ba na kowa ba ne, na Allah ne. Ba wani wanda yake da iko da ya ƙara wani abu a cikinsa, babu wani wanda aka ba shi iko ya rage wani abu a cikinsa, babu wani da aka ba shi iko ya jirkita wani abu a cikinsa. Addini ne na Allah, wanda zai yi ya yi shi yadda Allah ya saukar, wanda ba zai ba ya bashi, amma baya karɓar canjin ƙari ko canjin ragi ko kuma jirkitawa, ko abin gaba a mai da shi baya, ko abin baya a mai da shi gaba, ko ƙarami a mai da shi babba, ko babba a mai da shi ƙarami. Wannan inna dina inda Allahil Islam wa raditu lakumul islam dina al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sadaka fala tamutunna illa wa antum muslimun wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Daka addini ne na Allah, shi yasa ma aka kira shi Islam. Aslama yuslimu Islam, Muslim ismu fa'il shine al-Islam. Man aslama wajahu lillah wa man ahsan dinan mimman aslama wajahahu. Aslama inqada, mutum ya samu inqiyadi da miƙa wuya da yadda da amincewa da karɓa. Al-islamu huwa al-inqiyadu lillahi bit-tauhid, al-inqiyadu lillahi bit-tauhid, at-taslimu lillah, miƙa wuya ga Allah, at-taslimu lillah wal inqiyadu lahu bit-ta'a Wal bara'atu wal khulusu min ash-shirki wa ahlihi. Al-istislamu lillahi ta'ala bit tauhidi wal inqiyadu lahu bit ta'ati wal khulusu wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Haka wannan shine mas'ala ta farko. Addinin nan ba nawa ba ne, ba naka ba ne, na Allah ne. Mu yi shi yadda Allah ya saukar, mu yi shi yadda Allah yake so a yi shi, mu karɓe shi hannu biyu, mu yi shi yadda Allah ya ce. Sannan abu na biyu, ba wanda yake da iko ya fassara musulunci ya faɗi yadda za a yi shi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowane annabi a zamaninsa, annabawan da Allah ya aiko, wannan annabin da Allah ya aiko alaihi salatu wassalam shi yake da haƙƙi ya gaya wa mutane yadda za su yi wannan addinin. Dama amfanin aiko annabawa su fassara wa mutane, su bayyana wa mutane, su wa mutane sharhi, su wa mutane ƙarin bayani, litubayyina linnas ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Litubayyina, albayani bil qawli, ya bayyana bil qawli, wal bayanu bil fi'li, wal bayanu bil kitabati, wal bayanu bil khatti, wal bayanu bil qawli wal fi'l, wal bayanu bit taqrir. To wannan duka aikin annabawa su bayyana addini, su yi wa mutane bayani, abin da ba gane ba a tambaye su ƙara bayani. To haƙƙin annabi ne na kowane zamani. Mu zamaninmu zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, to haƙƙin ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu, shi zai mana bayanin addini, kuma haƙƙi ne nasa a kanmu mu ko mu yi addinin yadda ya ce. Shi yasa muke cewa la ilaha illallahu, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, Muhammadu Rasulullah, za mu bauta wa Allah yadda Annabi Muhammad ya koyar. Wannan shine matsala ta biyu da ke da muhimmanci mutum ya sani. Abu na uku, wannan addini Allah bai saukar da shi don ya takura wa mutane ko ya sa su cikin kunci ko ya sa su cikin damuwa ko ya sa su cikin takura ba. Ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ce ban sa muku kunci, haraj, kunci da takura a cikin addini ba. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi a gare ku, baya nufin takura a gare ku. Yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Allah yana son ya sauƙaƙa muku saboda an halicci mutum mai rauni ne. To haka akwai adamul haraj, babu kunci a cikin addini. Shi sa kaga wata ibadar so ɗaya ake yin ta a shekara. Wata ibadar sai kana da so ɗaya ake yin ta a rayuwa ta wajibi. Wata ibadar sai kana ma da hali. Wata ibadar wata-wata ake yin ta. Wata ibadar mako-mako ake yin ta. Wata ibadar kullum-kullum ake yin ta. Wata ibadar kuma ko da wani lokaci ana yin ta, kamar imani. Ko da yaushe kana tare da imaninka. Amma sallah sai aka kasa maka lokuta biyar a cikin awa 24 minti 1440, sai aka kasa maka kai sallah wanda gaba ɗaya duration na sallar baya wuce awa ɗaya. Ita ce ta kullum kullum. Sai kuma azumi na shekara-shekara, wanda shi ma a cikin kwana 365 aka ce ai kwana wato ainihin 30 ko 29, wanda bai ɗauki ma 10% ba. Sai zakka, wanda ita ma ba ta wuce wato 1 over 40 a cikin dukiya. An faɗi zakka a cikin dabbobi, kowace dabba an faɗi nisabinta, nisabin raƙumi, nisabin shanu, nisabin raƙuma, nisabin shanu, nisabin awaki da tumaki a haɗe, nisabin hatsi, nisabin gwal, nisabin azurfa, kowanne nisabin rikazi da ma'adini da sauran abubuwa duk da ake musu nisabi, kowanne an faɗi nisabinsa. Kuma duka dai abu ne mai sauƙi. Kuma tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Wannan yunwa ne, yaƙi ne da talauci. Zakka tana yaƙi da talauci, tana yaƙi da tashin hankali, tana yaƙi da fatara, tana yaƙi da zaman banza, tana yaƙi da lalaci, tana yaƙi da wato ainihin rigima da hassada da ƙeta.
Saboda tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, ana karɓo ta daga mawadata a mayar da ita zuwa ga marasa wadata. Wannan zai kawo zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin masu shi da marasa shi. Sannan abu na huɗu shine taqlilu takalif. A addinin Allah babu dokoki masu tsanani masu yawa. Ga su ba su da tsanani kuma ga su ba su da yawa. Lokacin da kake bacci ya fi yawa kan wanda kake ibada kullum. Lokacin da kake hutu ya fi yawa. Na ba misali da sallah, cewa sallah ba ta wuce awa 1 a cikin awa 24, azumi ba wuce kwana 30, kwana 365, haji sau ɗaya ake yi a rayuwa, kuma baya a cikin rayuwar ma a shekara, a shekarar ma kuma a kwanaki 4 zuwa 5 an gama aikin haji, yawmut tarwiya, yawmu Arafa, yawmul hajjil akbari, sai ayyamu tashrik ko ayyamu minan ko yawmul qarri da yawmun nafar awwal da yawmun nafar sani. Waɗannan kwanaki ne 5 zuwa 6 an gama aikin haji. Kun ga babu takura, akwai taqlilu takalif, babu wato nauye-nauye masu yawa. Haka harkar kasuwanci, harkar siye da siyarwa, harkar mu'amala ta auratayya, harkar haƙƙin uba da haƙƙin uwa, haƙƙin iyaye akan 'ya'ya da haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, da sauran babi na wannan. Shine taqlilu takalif, babu nauye-nauye masu yawa da za su takura mutum su hana shi walwala wasu cinye masa lokaci. Sannan abu na biyar, ita wannan shari'a ta manzon Allah ko wannan addini na manzon Allah alaihi salatu wassalamu, an haramta ƙirƙira a cikinsa. Baya halatta wani ya ƙirƙiro wani nau'i na ibada, ya yi masa lada, ya yi masa guri, ya yi masa lokaci, ya yi masa adadi, kuma ya ce a bauta wa Allah da shi za a samu lada. Shi sa hadisai guda biyu suka zo suna rushe duk wani ƙari a cikin addini. Amma ƙari a cikin al'ada, ƙari a cikin ƙere-ƙere, ƙari a cikin ci gaban duniya, wannan kai ta ƙarawa, kai ta ƙarawa. Amma a cikin addini a yi wanda aka tarar a rubuce Allah da manzansa ya saukar, kada a ƙara. Shi sa hadisi na Aisha ya zo da siga biyu: man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa rad. Ɗaya gefen kuma ruwaya ta ce man ahadatha. Wannan ahadatha raddi ne ga masu ƙirƙira, amila raddi ne ga masu aikatawa. Ta yawa wani ƙirƙira ya bai aikata ba, wani kuma aikatawa ya bai ƙirƙira ba, wani kuma ya ƙirƙira ya aikata. Kenan wannan hadisi ya kasa mutanen duniya dangane ga ƙirƙirar bid'a da aikata ta zuwa kashi huɗu. Man ahadasa wa amila. Akwai wanda ya ƙirƙiri bid'a kuma ya aikata ta, daka ya faɗa laifi biyu, laifin man ahadatha fi amrina haza da kuma laifin man amila amala laysa alaihi amruna. Wanda kuma shi ƙirƙira kawai yayi, ya zauna ya ƙirƙiri bid'a amma bai aikata ba, to shi sai ka ja masa ɓangaren man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Wanda kuma shi ba shi ya ƙirƙiro ba, zuwa ya tar an ƙirƙiro shi kuma ya ɗauka yana aikatawa, shi kuma sai ka ja masa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, sai ka ja masa wanda ya aikata. Wanda kuma ya zauna lafiya shine wanda bai ƙirƙira ba kuma bai aikata ba, ya aikata iya wanda ya tarar a rubuce, bai ƙirƙiro ba, bai ƙara ba. Sannan mutane, mas'ala ta shida, dangane ga karɓar addininsu, dukanmu gaba ɗaya karɓar addininmu, Allah ba zai karɓi addinin kowa ba, sawa'un wannan addinin farilla ne ko nafila ne. Don dama abin da aka saka ka yi baya fita daga al'ahkamut taklifiyya, ko dai a ce wajibi ne ka yi kamar sallah da azumi da zakka da hajji, ko a ce an so ka yi kamar nafilfili, ko azumi yana da nafilfilinsa, sallah tana da nafilfilinta, hajji yana da nafilfilinsa, zakka tana da nafilfilinta, su ne sadakoki. Hajji yana da nafilfilinsa, shine umara da maimaita hajji. Zakka tana da nafilarta, shine sadaka. Azumi yana da nafilfilinsa, gashi na sittan Shawwal, azumin Arfa, azumin Ashura, azumin kwanaki 3 na kowane wata, azumin Litinin da Alhamis, da sauran azumin muka, azumin Annabi Dawud. Kowane abu yana da farillarsa, yana da nafilarsa.
To ko farillan ko nafilan ba za a karɓa ba sai da sharaɗi uku. A shartul awwal al-iman, ba za a karɓi aikinka ba sai kana da imani. Na biyu al-ikhlas, ba za a karɓi aikinka ba sai ka nufi Allah shi kaɗai da aikin nan. Dan shi kai, dan shi kai, shi kake so ya gani, shi kake so ka samu lada. Na uku almutaba'a, sai ka yi koyi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka rasa sharaɗi ɗaya daga cikin ukun nan, to aiki komai yawansa komai ƙanƙantarsa ba za a karɓa ba. Misali, wanda bai imani da Allah ba, bai yarda da Allah ba, sai tashi ya sallah dan Allah yadda annabi ya koyar. Gashi bai imani da Allah ba, amma ya tashi yayi sallah sifatu salatin nabi, yayi ta daidai kuma yayi don Allah, amma fa bai imani da Allah ba. Wannan ibadar rusasshiya ce. Ko kuma wanda ya imani da Allah sai tashi ya aikata wata ibada da ba ta da nassi, ba ta da dalili, ba ta da hujja. To ga imani an samu, amma kuma ya yi wata ibada da ba ta da nassi, ba ta da dalili, ba ta da tushe. So da haka imani na nan, an samu sharaɗi ɗaya. Ya yi don Allah, an samu sharaɗi biyu, amma ko bai yi yadda annabi ya koyar ba, da haka abin ya ɓaci. So da haka kowane ɗaya daga cikin ukun nan, idan ga ka yi don Allah yadda manzo Allah ya koyar, amma ba ka da imani, ko kuma ka yi kana da imani, ka yi don Allah amma ba haka annabi ya koyar ba, ko kuma ka yi yadda annabi ya koyar kuma kana da imani, amma kuma zuciyarka don ka burge ne, don neman suna ne, don neman followers ne, don neman likers ne, don neman wato abin nan burgewa ne, don nuna ilimi ne, don nuna gasa ne, don jayayya ne, don musu ne, don gardama ne, don neman fito da kai ne. Wannan dukkan aikin banza. Man ahdasa fi amrina haza ma isa abin tsoron, wato hadisin Umar da hadisin Aisha. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Wa man kana hijratuhu lidunyan yusibaha aw imra'atin yatazawwajuha aw yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Haka niyya ita ce komai. Shi yasa hukuncin niyya ma ba za a yi shi a duniya ba, sai an je gaban Allah sannan za a gane niyya. Saboda shi a ayyukan mu fili ne, akwai al'amalu zahira, akwai al'amalu batina. Al'amalu zahira shine ayyukan da kake yi wanda kai ka gani, jama'a duk sun gani a fili kayi, wanda su ne al'amalu zahira, shine kayi koyi yadda aka ce ka yi. To al'amalul batina kuma shine ayyukan zuci wanda ba mai tsinkaya su sai Allah. A fili kowa ya ga dan abin nan dan Allah kake, ana kyauta ma zato, amma kai kuma a zuciyarka ba fa Allah ka nufa ba, to ka sani kayi asara. Ko kuma a zuciyarka Allah ka nufa, amma aikin da kake a fili ba haka shari'a ta ce ai ba. To kasancewan kana yi don Allah, ba fa za ka samu ladan aikin nan ba sai ya dace kuma, tunda ka yi la ilaha illallah fa sai ka yi Muhammadu Rasulullah, sai ka yi yadda manzo Allah ya ce. Wannan mas'alar ta cewa al'ibadatu lillahi wahdahu wal mutaba'atu lirrasuli wahdahu shine fassara la ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Na yadda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ba zan bautawa mala'ika ba ko aljani ko mutum ko dabba ko wasu halittu duka. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Da rana da wata da taurari da sama da ƙasa, duk halittun nan gaba ɗaya ba wanda ya cancanci a sa masa goshi a gabansa a ce yana da girma in ba Allah ba. Saboda haka ka yadda abin bauta Allah ne, to baka sha ba tukunna, tunda la ilaha illallah kace, to sai ka ce ko Muhammadu Rasulullah, Muhammadu ne jakadan Allah, manzon Allah, annabin Allah, ma'aikin Allah, Rasulullah, shi zai koya min yadda zan yi addini. In ka je kai da ka dan kana takama kayi da ikhlasi, amma da ka kake addinin baka da dalilin yi, to ka shina ka tafka muguwa asara. Shi yasa an je lahira za a kasu kashi huɗu. Wani yayi dan Allah amma ba akan sunna ba ta manzon Allah, wani yayi akan sunna ta manzon Allah amma ba dan Allah ba. Dan ka janye wandonka Ka ɗage wandonka, ka tara gemu, ka zo kana siffarka ta zahiri wajen sallah da sallama da ainihin komai kana yi daidai, amma zuciyarka kuma burgewa kake so ka yi. To ka shina wannan siffar ta zahiri ba ta maka amfanin komai ba. Haka kuma dan ka zo kana ta jijjiga jikinka, kana yin abubuwa na wahala, amma kuma ba haka annabi halin da kake nuna ba fa zai cece ka ba, ba zai za wannan aiki zama karɓaɓɓe ba. So da haka za a kasu kashi huɗu a lahira: wanda ya dan Allah amma ba akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, da wanda ya akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama amma ba dan Allah ba, da kuma wanda bai yi don Allah ba ko bai yi akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, sai kuma wanda ya don Allah, ya yi akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta mu da ikhlasi da mutaba'a. Shi yasa Fudail bin Iyad yana fassara aya ta farko cikin wato Suratul Mulk, surar da aka ce lalle ana so musulmi inda hali ya dinga karanta ta kafin ya kwanta, saboda tana wa musulmi amfani guda biyu, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Amfanin da za ta yi maka a duniya shine za ta kare ka daga ƙaraf, shine irin mugun baƙin talaucin nan da shiga cikin kunci da wahala. Amfanin da za ta yi maka a lahira kuma za ta tsare ka daga azabar kabari. Da haka mani'atun ce minal faqari wa mani'atun ce ko min azabil qabri. Tana tsare, tana wa mutum amfani a duniya, tana wa mutum amfani a lahira. Yasa iyayenmu da zaka ga sai sun karanta Suratul Mulk, tabarakallazi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafin su kwanta bacci. Kuma ana fassara musu ma'anar wannan sura da abin da ta kunsa da kuma saƙon da take isarwa. Ba karanta kaɗai ba, a'a, a fassara maka ka ji wai to me kake cewa ne ma a cikin surar. To Malam Fudail bin Iyad da yake yana karanta wannan sura sai ya mana fassara aya ta farko. Tabarakallazi biyadihil mulku. Tabaraka, albarka mara farko da ƙarshe da iyaka, subutul khairi wa dawamuhu, ta tabbata ga Allah. Allah shine mamallakin albarka. Allah shine mai albarka. Don haka duk abin da kaga yayi albarka, to Allah ne ya sa masa albarka. In kaga ɗa mai albarka, Allah ne ya sa ma albarka. In kaga kuɗi mai albarka, Allah ne ya sa ma albarka. In kaga guri mai albarka, Allah ne ya sa ma albarka. In kaga zamani mai albarka, Allah ne ya sa ma albarka. In kaga wato a wani yanayi mai albarka, Allah ne ya sa albarka a gurin. Duk inda kaga albarka ta sauka, to Allah ne yake saukar da albarka. Da haka sai a samu zamani mai albarka, da lokaci mai albarka, da guri mai albarka, da mutum mai albarka, da ɗaki mai albarka, da bishiya mai albarka, da aiki mai albarka. Duk abin da Allah ya samu albarka, to sai ka ga ya albarka. Kuma Allah shi yake da iko kaɗai ya kwashe albarka. Za ga Bahaushe sai ya ce Allah ya tsine wa wani albarka ko Allah ya kwashe masa albarka, saboda yana roƙon Allah ne ya kwashe albarkar. Ta aiwa ma shi kansa bai cancanci ya roƙi a kwashe albarka ba, tunda bai isa ya sa Allah ya abu ba. Sai yana da haƙƙi ya nemi Allah ya kwashe albarka daga kan wani, to sai ya kwashe albarka. Haka kuma sawa mutum albarka shi ma roƙo ne. Allah ya ma albarka, to wannan roƙo ne. Ka Allah ya maka albarka, wannan shi ma roƙo ne. Wancan kyakkyawan addu'a, wannan mummuna addu'a. To sai Allah ya ga dama zai karɓi sa albarka a inda ka roƙi a saka, sai kuma ya ga dama zai karɓi kwashe albarka daga inda ka nemi a kwashe. To tabarakallazi, to wannan sarki, wannan Allah ta'ala shi kaɗai ɗin, biyadihil mulku, duka mulki. Qulillahumma malikal mulki, mulki da mallaka, shi sa ya ce maliki, ya ce maliki, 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 mai mulki kuma mamallaki. Ba dukkan mai mulki ba ne mamallaki, kuma ba dukkan mamallaki ba ne yake da mulki. Kamar yanzu a ƙasar Najeriya akwai ƙasar gaba ɗaya. To akwai mulkin ƙasar, akwai kuma mallakar ƙasar. To in an zaɓi shugaban ƙasa, an ba shi mulki ne ba mallaka ba. Da haka ba zai ganka da motar ka ya ce fita tawa ba ce, ko ya ganka da gidanka ya ce fita nawa ne, ko ya ganka da kamfanin ka ya ce nasa ne ba. A'a, yana mulkin ƙasar ne, amma ba ma ƙasar ya mallaka ta zama kayansa ba. Shi yasa a lokacin tenuwarsa ta ƙare ga ya sauka kowa da kayansa. To bambancin mallaka kenan. Da haka kowa ya mallaki gidansa, ya mallaki motarsa, ya mallaki kayansa, ya mallaki kamfaninsa mai shi Owner na wannan kamfanin, to kayansa ne, wannan shi ake kira mallaka. To shi Allah Ta'ala ya haɗa duka biyun. Ba kuma dukkan wanda ya mallaka ba ne yake da mulki. Nan za ka ga ya mallaki kaza, kuma ba yana nufin cewa mulkin garin nasa ba ne, dan ya mallaki gidaje da filaye sai ya zama kuma shine mai mulkin guri. A'a, mulki da mallaka suna iya haɗuwa, suna iya rabuwa. Wani yana da mulki yana da mallaka, wani yana da mallaka ba shi da mulki, wani yana da mulki ba shi da mallaka, wani yana da mallaka ba shi da mulki, wani yana da mallaka da mulki, wani ba shi da mulki ba shi da mallaka. To Allah Ta'ala shi mulki da mallaka duka nasa ne. Shi yasa ɗan guntun da yake ba mu ma na mu ɗan taɓa ɗin, in lahira ta tashi ƙwace abinsa zai ce limanil mulkul yau, ce lillahi alwahid alqahar. Waye da mulki yau? Ya ce ya tabbata ga Allah alwahid alqahar, makaɗaici kuma mai rinjaye akan kowa. Shine ya ce biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi qadirun ne, mai iko ne akan komai. Komai Allah yana da iko a kansa. Wa ala kulli shay'in qadir. Qadir ɗin shine kaddara, wanda muke cewa alqadaru khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Kaddara da Allah zai kaddara abu ya same ka mai daɗi ko mara daɗi, ko mai faranta rai ko mai bakanta rai, ko mai zaƙi ko mai ɗaci ko mai bauri, ko na samu ko na rashi, ko na farin ciki ko na kuka ko na dariya. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim, fala budda an tajri alayka thamaniya: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun, thumma suqmun wa afiya, thumma suqmun wa afiya. To wannan shine wato abin da ake kira mallaka da mulki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. To ita kaddara tana da rukunai guda huɗu. Akwai abin da ake kira wato kitabatu. Duk abin da ka al'ilmu, duk abin da ka gani a duniya na yana ƙarƙashin sanin Allah, da wanda aka yi, da wanda ake, da wanda za a yi, da wanda ba za a yi ba, da dalili ne sa ba za a yi ba. Da haka da babu da akwai duk suna ƙarƙashin mulkin Allah. Shi yasa wato sanin Allah ya haɗa abubuwa guda takwas. Na farko, ya alamu ma kana. Duk abin da ya taɓa kasancewa yana ƙarƙashin sanin Allah. Wa ma yakunu, duk abin da yake kasancewa yana ƙarƙashin mulkin Allah. Wa ma lam yakun kaifa yakunu qabla an yakun. Da duk abin da bai kasance ba kafin ya kasance, in zai kasance yaya zai kasance. Wannan yana cikin mulkin Allah. Sannan yashmal az-zawahir, ilimin Allah ya haɗa duk wani abu na fili. Wa yashmal al-bawatin, sannan ya haɗa duk wani abu na ɓoye. Sannan yashmal al-mumkin wa yashmal al-mustahil wa yashmal al-ja'iz. Ilimin Allah ya haɗa abin da ya wuce da abin da ake ciki da wanda zai zo, da duk abin da ke fili da duk abin da ke ɓoye, duk abin da ke fili da duk abin da ke ɓoye, ko me a ɓoyen nan wanda ido baya gani yana cikin sanin Allah. Duk abin da yake a fili yana cikin sanin Allah. Duk abin da ya wuce yana cikin sanin Allah. Duk abin da ya kasance yana cikin Allah. Duk abin da zai kasance a nan gaba kafin ya kasance ko ba zai kasance ba yana cikin sanin Allah. Kaji biyar kenan. Duk wani abu mai yiwuwa yana cikin sanin Allah. Duk wani abu da ake ga ba zai yiwu ba yana cikin sanin Allah. Duk wani abin da zai iya yiwuwa ya yiwu yana cikin sanin Allah. To su ne abubuwa guda takwas. Sannan ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, shine na tara. Ilimin Allah mantuwa ba ta riskarsa, gairu masbuqun bi jahalin wala malhuqun bi nisyanin. Sannan ba ilimi ne irin namu da yake karuwa ba. Aka ce da ban sani daga baya na sani, da ban gane daga baya na gane. Shi ilimin Allah Ta'ala ba ilimi ne irin namu da ba mu san abu ba daga baya mu sani sai mu ce ilimin mu ya karu. Shi ya ƙure ne, ba ƙaruwa yake, ya ƙure ne kawai shikenan. Ba wani abu da za a ce kuma sai daga baya Allah zai san shi, babu wannan. To wannan shine matakin farko na imani da ƙaddara. Na biyu, alkitaba. Duk abin da kaga yana faruwa a duniya Allah ya rubuce shi. A rubuce yake, Rubutunan kuwa mataki-mataki. Akwai babban rubutu na jikin Lahul Mahfuz, shi ne babban rubutun. Akwai rubutu da ake wa mutum a cikin mahaifiyarsa, wa umira bi katabi rizqi wa ajri shiqin wa sa'id. Da haka malamai suka ce rubutun ma kashi biyar ne. Akwai at-taqdirul azali, kaddarawa na fil azal, can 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 ba ma wanda ya sani, Allah ya gama komai ya gama. At-taqdirul azali kenan. Akwai kuma at-taqdirul umri, kaddarawa na iya rayuwarka. Kowa da zai shigo duniya ya shigo da fayil daga bangon haihuwa zuwa bangon mutuwa. Waɗannan kwanaki guda biyu very important a wajen mutum, shine ranar da ya shigo da ranar da zai fita. Tunda da ka shigo ba zama za ka yi ba, fita za ka yi. To dole ka gane mahimmancin shigowarka ranar haihuwarka da mahimmancin fitarka ranar mutuwanka. Dole yadda ka shigo ɗin nan, wallahi sai ka fita. Ko kana so ko baka so, sai ka fita daga duniya. Tunda dama baka ciki ka shigo. To kuma ko baka so ko kana so, sai ka fita. Ko kana mulki, ko kana da kuɗi, ko kana da malanta, ko kana da sarauta, ko babba ne kai ko ƙarami, ko ka da ko baka yadda ba, ko ka yi imani da Allah ko ba baka yi imani da Allah ba, ko ma baka yadda da lahira ba, dole sai ka fita in ka isa ka hana kanka fita daga duniya. Da haka wannan kwanan ranar haihuwa da ranar mutuwa ba wanda yake da iko a kansu. Yaushe za ka shigo duniya, yaushe za ka fita, an gama. To tsakanin waɗannan lokutan guda biyu, ranar haihuwa da ranar mutuwa, to a nan ne kake samun arziki na dindindin ko ka samu asara ta dindindin. Shine wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Shine kitabatul at-taqdirul umri. Akwai at-taqdir al-shahri, duk wata bayanin abin da zai faru a watan. Akwai at-taqdir ma al-usbu'i, duk sati, at-taqdir al-yawmi, kullun kullun me zai faru, at-taqdir as-sa'ati, me yake faruwa yanzu yanzu, lahazi yanzu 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 nan, duk kiftawa ido da bismillah, an kashe, an raya, an bayar, an hana, an shiga, an fita, an farin ciki, an baƙin ciki, kulla yaumin huwa fi sha'ani. Wannan abin a tsare yake, ba wai ta ci barkatai kaga tururuwa yadda take ba, ko kaga sauro yadda yake, komai ka gani da tsari karama kalla. Sannan mashi'a, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin nan da ka gani yana faruwa, Allah ne ya ga dama ya faru haka, ko dai kauni ko shari'i, ko ya faru ta mahangan shari'a ko ya faru ta mahangan kaunu, kasancewa kawai birgewa da isa da nuna allantaka. Wal khalq, ko komai ka gani halitta Allah ne, sawa'un aiki ne yana cin halitta Allah, magana ce ita ma ai hurufa ne zaka suna cikin halitta Allah, motsi ne, shiru ne, tashi ne, duka wani abu da ake yi khalq, khalaqa kulli shay, wallahu khaliqu kulli shay, duk komai Allah ne ya halicce shi. To da haka abu biyu ne kadai, daga khaliqu sai makhluq, ba na uku. Daga Allah sai halittarsa, daga halitta sai Allahnsu. Ba ɗaya ba ne da Allah da halitta, ba kuma biyu ba kuma uku ba ne. A'a, Allah daban, halittarsa daban. Ba halittun su ne Allah ba, ba kuma Allah shi ne halitta ba. A'a, halittan mallakan Allah ne. Allah shi ya mallaki halitta ta hanyar ƙago su da ƙirƙiro su daga babu. Babu su Allah ya ƙirƙire su. Kuma ya rage tambayar da wasu ke, to shikenan, wato kafin Allah ya halicci komai to me? Babu ruwanka, ba a gaya maka wannan ba. Sannan in ya ƙarar da komai sai me? Ba abin da ya shafe ka da wannan, tunda ba ilimi ne da aka ce ka je ka yi bincike a kansa ba. To da haka mun san dai daga Allah sai halittarsa, kuma halittar nan Allah ne ya ƙage su daga babu. Wannan matakai guda huɗu: al-ilmu wal kitabatu wal mashi'atu wal khalq wat tanfiz. Sai ce allazi khalaqal mauta wal hayata, aya ta biyu. Liyabluwakum, shine khalaqal mauta, sai ce khalaqa. Ashe ita kanta mutuwa halitta ce, ita kanta rayuwa halitta ce. Khalaqal mauta wal hayata. Al khalqu yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ma'anar khalqu ijadu shay'i min al adami wa tahwilu shay'i min suratin ila ukhra. Al khalq Shine ƙirƙirar abu daga babu. Babu abin a samar da shi. To wannan shine ƙalubalen da Allah ya ce babu wani mahaluki a duniya, babu wani ilimi a duniya da yake iya samar da abu daga babu. Amma akwai ilimin sarrafa abu ya koma kaza. A ɗauki wannan a sarrafa shi, a ɗauki wannan duk ilimi ne na tasrifi muke ta yi, sarrafawa. A ɗauki wannan katako a sarrafa ya koma kujera, a ɗauki roba a sarrafa ta zama kaza, a ɗauki ƙarfe a sarrafa ya zama mota, ya zama jirgi, a ɗauki igiya a abin nan a sarrafa, a ɗauki masara a sarrafa ta koma tuwo, a ɗauki kaza a sarrafa ya koma miya, a ɗauki kaza a sarrafa ya zama kaza. Wani abin ka ɗauko ka sarrafa ya zama kaza. Amma haka kawai ka zauna kawai sai a ga babu ta zama akwai. A wani kamfani da shi ba shi da maƙera, kawai shi kenan, kawai shugaban kamfanin kawai zai tara mutane sai ya ce iPhone 16, kawai sai a ganta kawai tana ta zubowa. Ko kuma wace ce ɗayar? Samsung kaza, sai ta zubowa. Ko kuma wace ce ɗayar? Huawei, ita ma ta zubowa. Ko kuma wace ce ɗayar? A ce Tecno, ta zubowa. Ko a ce wace ɗayar? Duk gasu nan a ce suna ta zubowa kawai. To wannan ilimin akramakallah babu shi a wannan duniyar. Allah ne yake kawai da wannan. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu. Ya ku mutane, ga misali an buga, ku saurara ku yi tsit ku ji. Innal ladhina tad'una min dunillah, waɗanda kuke ta kiransu ko kuke bauta musu ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaba, lan yakhluqu dhubaba. Khalqu kenan. Allah ya amfani da lan. Lan harfu nafyin wa nasabin wa istiqbalin wa tufidu ta'bida ma. A gani? Tana nufin ma ta'bid a wasu lokuta. Nafayi da ita yana iya ɗaukan har abada, kuma zai iya ɗaukan ba har abada ba, ya dangana ga siyaƙin da ya zo. To Allah ta'ala ce lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittan zubab guda ba, wala wujtama'u lahu, ko da sun yi taron dangi domin a gayyaci masu fasaha su ƙera ƙuda daga babu fa. Ba su ɗauki wani ƙwan wani abu a haɗa da ƙwan wani abu a samar da wani abu, wannan ƙira kenan. Wannan ƙira daban, halitta daban. Shi ƙira akwai abin dama, kawai ɗauka kai ka haɗa shi da kaza da kaza ya zama kaza. Wannan ƙira fasaha ce. Allah ga dama ya hore mutane su ta ƙera abubuwan mamaki, gashi nan ana ta ƙere ƙeren abubuwan mamaki, kuma ma ba a zo kan waɗanda za ma su ɗaura kanka ba. Akwai abubuwan da za su wuce waɗanda ake gani yanzu. Allah zai ba ɗan adam fasaha ya ta ƙere-ƙere, ya ta ƙere-ƙere, ya ta ƙere-ƙere, ya ta ƙere-ƙere, har sai ya je ya ƙirƙiro wa kansa abin da zai halaka shi. Dan zai je ƙirƙiro wani abu, kuma abin ya zo virus ya shiga, ya zo kuma ya bubbuge mutane. Shi ɗan adam saboda tsabar muguntarsa ya zauna ya ƙirƙiri makaman ƙare dangi. Dole aka je aka zauna cewa to duk mai makamin nan sai ya sa hannu akan ba zai amfani da shi ba. Dan idan kowa ya ce zai harba nasa, to duniya ce za ta tashi. Kuma ba wanda yake so su a gurinsu ta tashi. Tunda ba su yi imani da lahira ba, wannan duniya suka yi imani da ita, to kaga ba su so duk wani abin da zai sa a tashi a tafi can ba. To abu na ƙarshe da ya shafi addinin Allah shine in mutum zai addini sai ya kalli abubuwa guda shida. Na farko, zamani. Dole ka lura da shin wannan ibada da aka saka tana da wani zamani na musamman da ba a karɓar wannan ibada sai a wannan zamanin? Sai mu ce eh, a cikin ibadu akwai waɗanda suke da zamanin da in an yi su kafin zamanin ba za a karɓa ba, haka kuma an yi su bayan zamanin ba za a karɓa ba, sai da wani dalili da ita shari'a ce ta ba da wannan dama. Amma ba haka ba, ka yi shi akan lokaci. Misali, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba suna da sanannun lokuta da sai lokacin yayi. Yanzu la'asar muka yi, to ba za mu tashi mu kama magariba rana ba ta faɗi ba, mu yi isha rana ba ta faɗi ba, sai mun jira. Ko da ana haɗa azahar da la'asar, magariba da isha, lokutan su da yake da maƙotaka. Amma ba za ka ji an ce an yi jami tsakanin isha da asuba ba, lokutan su ya bambanta. Ko a yi jami tsakanin asuba da azahar, ko a yi jami tsakanin magariba, la'asar da magariba, ba a yi. Sai dai azahar da asar, magariba da isha, saboda suna da maƙotakan lokaci su waɗannan biyu. Sannan na biyu, akwai ibadar da ita kuma guri gare ta.
Ibada ba za ta karɓu ba sai an je gurin da shari'a ta ce. Me misalin wannan ibadar mai guri? Kamar aikin haji. Aikin haji ibada ce mai guri. Ba za mu share wani guri a nan Kano ko a Jos ko inda ake da duwatsu a je a yi a mai da shi Makka a ce za a yi ibada Allah ya karɓa ba. Ko da komai an yi, an ƙirƙiri irin na Makka, an ƙirƙiri Arfa da Muzdalifa da komai da wurin jifa da ɗawafi da komai, sai dai na gwaji kafin a je a yi original ɗin, a yi na jabin, a yi na koyo, amma dai haƙiƙanin wannan Allah ba zai karɓa ba sai an tashi an je inda Allah ya ce. Kun ga ashe akwai ibadar da kai kanka ka yadda cewa in dai kana son ka yi ta yadda Allah yake so sai ka je inda ya ce. Haka ka yadda akwai ibadar da in kana son ka yi ta yadda Allah ya ce sai ka jira lokacinta. To na uku, akwai ibada mai adadi. Dole in kana son ta zama karɓaɓɓiya sai ka duba adadin. Misali azahar, la'asar, magariba, isha, asuba duk suna da iyaka. Ba za ka yi ta azahar sai ka gaji ba. Ba za ka rage ba, ba za ka ƙara ba. Raka'a huɗu ce azahar. A lokacin tafiya an maida ita biyu. To ko ba wani kuma canji. Ba za ka zo kai azahar takwas ko ka maida ita ɗaya ba. Sai ka yi ta yadda aka ce. Haka magariba uku ce. Ba za ka maida ita biyu ko ka maida ita shida ko tara ko 12 ko ka yi ba iyaka ba. Ibada ce mai adadi. Ɗawafi bakwai ake a huta a yi sallar bayan Maqam Ibrahim a sake yin bakwai a yi sallah. Amma ba za ka yi ta yi ba ba iyaka. Haka sa'ayi ba za ka yi ta yin sa'ayi ba. Ka ce ai ni ban ga adadin sa'ayi ba. A'a, sa'ayi yana da adadi. Sai ka yi adadin da aka ce. Jifa ba kawai ɗauka za ka ta jifa ba, a'a sai ka yi adadin da aka sa. Kwanan Muzdalifa suna da adadi. Ranar Arfa tana da rana, tana da guri. Dole sai ranar ta yi kuma dole sai an je gurin. Sannan na huɗu, akwai ibada da take da kaifiya. Wannan ibada ce mai guri, wannan ibada mai lokaci. Sai kuma na uku ibada mai kaifiya. A na uku mai adadi, sai ibada mai kaifiya. Ma'ana an faɗa maka yadda ake so ka yi ibadar. In ka yi naka kalar, to ko da ku ka zo da wani lafazi wanda ya daidai ko yake ya ma fi girma a kan lafazin da aka saka ko ya yi daidai da shi, to ba za a karɓa. Misali Allahu Akbar, sai ka ce Allah, kai ka sai ka koma ka ce Allahu Ajal. Al-ajal, al-a'azam da Allahu Akbar da Allahu Azam da Allahu Ajal, duk ka faɗa girmama Allah kai. To amma wanne shari'a ta ce ai? Allahu Akbar. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cikin sunan annabi akwai Ahmad. Sai ka zo kana ce ashhadu anna Ahmadar Rasulullah. Kaga ai ba za a karɓi wannan ba, duk da sunan annabi ne, amma ba shi shari'a ta ayyana ba. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ayyana a wajen kiran sallah da wajen kalmar shahada. Ko da annabi yana da wasu sunaye, ba za a ɗauko waɗannan sunayen nasa a musanya waɗannan a sa su a gurin ba. To da haka shine ibada mai kaifiya da mai adadi. Nan na biyar, akwai ibada mai sababi. Ita ibada ce, amma sai wani abu ya taso ake yin ta. Haka kawai ba za a yi ta ba, kamar sallar roƙon ruwa, sai ba ruwan. Kamar sallar kusufin shams da sallar kusufin kamari. In ba su yi ba, har sai ka gama rayuwarka ba kai sallar ba. Ba za a ce to tunda an kwana biyu a kusufin mu fito kawai mu sallar. A'a, sai an jira abin da zai faru a yi sallar ya faru. In bai faru ba, to sai ka gama rayuwarka haka koma ga Allah ba kai ba ko ba kai laifin komai ba, saboda an sawa abin sababi sai sababin ya faru ake yi. Ana akwai ibada mai jinsi. Ibada ce amma an faɗi a cikin jinsin abin da ake so a yi ibadar. Kamar layya, kamar suna, kamar hadaya. An faɗi irin dabbobin da za a yi da su. To ko da an samu wasu dabbobi masu kama da su amma ba irinsu ba ne, to ba za a yi da su ba sai da wanda shari'a ta ce. Mutum ba zai zo a yi masa haihuwa yanka wa ɗan zakara ba. Ya ce ai yanka aka ce. Haka ko zakara ka yanka ko kaza. A mutum suna da kaza, ko a masa suna da zakara, ko a masa suna da zomo. Haka ce a ce ranar sunansa zomo aka yanka. To kaga shari'a ba shi ta ce a yanka ba. Eh, abin da ake yankawa rago ko bunsuru ko akuya ko tunkiya, za a iya yanka sa ma ko saniya, za a iya yanka raƙumi ko raƙuma. Amma ba za ka je ka kamo zomo ko gada ko barewa ka zo ka yanka ko zakara ka ce ka wa ɗanka suna ba. Saboda wannan Nau'in waɗancan abubuwan dabbobin, ko da waɗanda aka halatta ci ne, amma ba a saka su a cikin jinsin wannan ibadar ba. Watan Rajab, Rajab ana cewa Rajab mina tarjib, wa tarjibu huwa ta'zim, wato abin da ake girmama shi ake kira Rajab, mina tarjib, wa tarjibu huwa ta'zim. To kuma watan nan ya shigo. A taƙaice, babu wata nau'i na sallah tabbatacciya a hadisi ingantacce ko wani nau'i na azumi keɓantacce da aka ware shi musamman ba a yin sa sai a wannan watan. Malamai sun ce iya bincikensu wanda suka san ingancin hadisi sun ce lalle ba su gano wani ingantaccen hadisi ko wani ingantaccen saƙo daga Allah ko manzansa ko magabata na ƙwarai ba na gaskiya wanda ya keɓance wata sallah ta musamman a dinga yin ta a wannan wata, ko wani azumi na musamman a dinga yin sa a wannan wata. Sai dai normal abubuwan da aka saba yi na yau da gobe, to waɗannan su za a iya yin su a cikin wannan wata. Misali, azumin Litinin da Alhamis yana nan, za ka yi azuminka na Litinin da Alhamis. Sannan kuma a sallarka da kake ta farilla na nan, azumin 13, 14, 15 na nan, azumin Annabi Dawud mai yi yana nan. Amma a ce wannan ibadar ita ba a yin ta kwata-kwata sai in Rajab ya kama, to wannan ibadar ce ake neman ka kawo dalili ingantacce idan akwai ta. Za ka ga akwai sallar farkon farkon wata, akwai ta ƙarshen wata, akwai sallah raka'a 10 kaza, akwai istighfarin Abdullahi bin Sultan wanda ake cewa baya sallah a zamanin Annabi aka yi shi, baya farilla, yana shan giya, yana kaza, amma yana da wani istighfari da yake karantawa, in ya ɗauko ya karanta shi kenan sai a yi masa gafara. Da haka ne ma da ya rasu aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je jana'izarsa ya ga mala'iku sun cika, aka tambayi matarsa, duk dai kissa tana nan da wannan. To wannan duka ƙirƙire-ƙirƙire ne, ba shi da asali, ba shi da tushe. Saboda haka Rajab yana cikin wata mai girma, girmansa kuma shine kada a zubar da jini, ka a yi ta'addanci, ka aikata laifi a ciki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni ranka ya daɗe.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina gajiya, Allah ya daɗa girma.
Amin, amin. Wace ce daga ina?
Allah ya daɗa girma, Allah ya ƙara haske. Wallahi baiwa wata baiwa Allah ce, na daɗe ina neman lambar ka kuma ina so in je ma Tudun Fulanin dan in samu lambar ka, wallahi ban samu ba sai ran nan aka bani ita.
Eh, ya sunanki?
Suna na Rahama Hamisu daga Rijiyar Lemu, titin Jajira.
Okay, Na gane.
Wallahi wallahi in gaya ma ranka ya daɗe.
Eh.
Ƙorafi ne nake da shi, to shi yasa kuma nake ta neman lambar inda zan samu a taimaka min, a taimaka ma rayuwata, a taimaka ma marayuna dan manzon Allah.
Kina je, ki je hukumar Hisba. Kina ji?
A taimaka min. Eh.
Ki je hukumar Hisba sai ki nemi Malam Anas Madabo, sai ki masa bayani. Kin gani ba zama nake ba, sai ya min bayani me ya faru. Sai mu ga matakin da za a ɗauka.
To wata kenan.
Sharaɗa, Sharaɗa.
To, Sharaɗa.
Eh, can hedikwatar Hisba.
To shi.
In kin je sai ki ce ina malam ina malam ina Malam Anas Madabo za ki ce.
To sai in ce a kai ne a kai ni To, ina Malam Anas Madabo.
Yawwa, to ki riƙe sunan da kyau.
Yawwa na.
Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, waye daga ina?
Allah su ya fata. Adamu ne daga Daura.
Adamu daga Daura.
Eh.
Malam Adamu, me yake faruwa?
To malam, wani abu ne yake faruwa, na ce bari in ga in faɗi.
Eh, to menene?
To wani abu ke faru. Wani kes ne. Sai da za mu yi kes ɗin ya ƙare.
Eh, na me?
To wani ne yake zargin cewa mun mai rubutu a social media mun zaɓe, tun nan da shekara 2 ake kes ɗin, har yanzu bai ƙare ba.
Eh, to me yasa ku kuka zage shi? Ba ku ba shi haƙuri ba? Me yasa kuka zage shi ku?
Ni ban zagaye ba malam, ni ke ta layi.
To waye zage shi? Halo?
Kaji? Yau malam, kana ji na?
Wane ne ya zage shi?
Yau na ce ni rijista nake ta layi.
Ok, kai rijistar layin aka zage shi?
Rijistar layi kuma ba da sunana na rijistar layi ba, da yake da can baya kafin a kawo NIN number muna yin rijista sai mu sa number mu a turo mana message.
Eh, ko kai sai aka samu sunanka a cikin wanda suka yi, aka ga sunanka akan layin da aka yi zagi.
To da ana tracking sai aka samu sunana, aka zo nan kes ɗin aka kai shi Abuja, yanzu haka kes ɗin yana Federal High Court.
Eh.
To kuma shi former legal advisor ne
Ka ba sai ka faɗi sunansa ba, kawai abin da za ka yi, Ka zo mana hukumar Hizba da dalilai da komai, in mun ga abu ne da za mu iya shiga mu ba shi haƙuri, kai kuma ka je ka janye zagin da kai masa, shikenan.
Ok, to malam, Allah saka da
Eh, amin. Salamu alaikum.
Ok, to malam, Allah saka da
Amin. Wane ne? Wa alaikum salam. Wane ne?
Barka da malam, na ne.
Lafiya lau, wane ne muke magana da shi?
Ana magana da Muhammad daga Maiduguri.
Muhammad. To muna jin ka, Muhammad.
Malam, na kira ne kawai in gaishe ka. Amma kayan da yake muna karuwa sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gane, mun gode, mun gode Muhammad, Allah saka alheri. Alo?
Hello.
Na'am, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wane ne daga ina?
Tahir ne daga Kano.
Ɗahiru.
Eh, Tahiru Salisu daga Kano.
To Ɗahiru, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya aiki, ya su?
Mun gode Allah, shukuran Ɗahiru.
Da Allah Ubangiji ya ƙara taimaka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara haske.
Amin, amin. To amin Ɗahiru, mun gode. Eh, shukuran Ɗahiru. To Ɗahiru da ya bugo yana godiya ne. Shi kuma Muhammad daga Maiduguri. Shi ma haka, shi kuma wannan Adamu daga Daura. Suna da kes ne, shi yasa muke cewa mutane su iya bakinsu, su iya alƙalaminsu. In kana zagin wani yana shiru yana maka Allah ya isa. Wani zai maka Allah ya san kuma zai ɗau mataki na shari'a, kuma akwai haƙƙin kare darajar mutum da mutuncinsa, ya kai ka ƙara ya nemi haƙƙinsa. Shi yasa kakka ba wani aron layinka, kullum ana faɗa, kakka rijista, kakka yi da rijista da layinka ka ba wani ya tafi da shi. Kak kuma ka wato bari wani ya ce ba ni aron waya zan yi waya. Zai iya karɓan wayan ka ya ta'addanci kuma a yi rikodin ɗin wayar ya tafi ya baka, kai kuma a kama ka. Alo? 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 Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, waye daga ina?
Malam, Ismail ne, Ismail daga Lokoja malam.
Wa Ismaila, kana lafiya, ya Lakwajan?
Alhamdulillah, lafiya kalau malam.
Lakwaja ina ne?
A Kogi State malam.
O, Kogi ne? To yayi kyau. To me zaka ce Malam Ismaila?
Allah saka da alheri, Ubangiji Allah ƙara lafiya.
Amin, mun gode Malam. Ya yanayin Lakwajan?
To alhamdulillah malam, sai zafi malam.
Oh, to munan gashi sanya mana ya muna mura.
Allah haka aka ce arewa da ka zo ka duba sanyi.
Allahu akbar, Allah da iko kenan.
Wallahi malam.
To Allah ya ba mu sa'a. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ana Malam Muhammadu ne na Maiduguri ya kara kira.
Eh, Muhammadu. To me tambayar ka?
Ake malam, tambaya na shine azumin Litinin da Alhamis da ake wannan yana da wani niyya na musamman da ake mishi ne ko?
Ai kawai niyyar nafila za ka yi, kawai niyyar nafila za ka yi da niyyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayi kuma ya ce ayi, kaga sai kai niyyar koyi da shi.
Na'am.
Eh. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce?
Malam, na yi Zara ne daga Maiduguri.
To Zara, kina lafiya? Ku me yasa 'yan Maiduguri duk sunan ku Zara? Na ce 'yan Maiduguri sunan ku Zara, Fatima, Fati, Fanta, duk haka kuke ta sa.
Eh, haka ne malam.
To kuna son sunan Zara sosai. Saboda 'yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama.
Haka ne malam.
Eh, to me ya faru Malama Zara?
Ina da wata tambaya ne da Allah.
To bismillah, a gurguje Malama Zara.
To babanmu ne ba lafiya malam.
To Allah ya bashi lafiya.
Wani lokaci ba zai iya yin sallah shi kaɗai ba.
Eh, to sai a jingine shi, kina ji dama mai ahlari ya ce kai sallah, mai ahlari ya ce kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka jingina, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka jingina, in ba za ka iya ba ka kwanta ka yi daga kwance.
A ina nufin kamar hankalin shi ne ya ɗan
Ok, to lokacin da hankalinsa ya fita babu sallah a kansa, sallah sai da hankali sai da balaga. Idan hankalinsa ya gushe, to a lokutan da hankalinsa ya gushe ɗin nan, to babu sallah a kansa, ko da hankalinsa ya dawo to ba zai sake waɗannan sallolin da ya su baya cikin hankalinsa ba.
In kun fahimci hankalinsa ya dawo, sai a umarce shi ya sallah. Idan hankalinsa ya gushe, to babu sallah a kansa, tunda ba a yi ɗora mutum nauyi sai yana da hankali, sai kuma yana da balaga.
To, mun gode malam, Allah ya saka.
To Allah ya ba shi lafiya. Alo? Alo?
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Daga ina? Waye?
Malam Ibrahim ne daga Lagos.
To Ibrahim, kana lafiya? Ina jin ka Ibrahim.
Lafiya kalau malam.
Ya Lagos ɗin?
Lafiya kalau malam, ya jama'a, ya
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah malam.
To mun gode Malam Ibrahim. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wuni malam.
Lafiya lau, alhamdulillah. Waye?
Malam Abubakar ne daga ƙasar.
A Malam Bakar, kana nan?
Wallahi malam ina na aiki ne ko kwana da yawa ina cikin an kai ba na samu, sai yau da Allah ya taimaka.
Ok, Allah sarki ƙwarai, kana lafiya Malam Bakar, ya Katar ɗin?
Lafiya lau malam.
To muna godiya.
Muna ta jin ku a koda yaushe kuma muna jin daɗin karatu da Allah ya saka malam.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma Allah ya ba mu iko mu amfana da abin da muke sauraro.
To ka, dama kana tare da iyalanka a can ko?
Eh, muna tare da su malam.
Yawwa, yawwa, to yafi kakka aje ta a gida ka tafi Qatar. Ita tana nan gida.
Muna tare.
A to yayi kyau.
Tana ba kuma tana jin ka.
To a gaishe ta da iyalai gaba ɗaya, ce ina gaishe su.
To shi ke da malam, mun gode.
Eh, to mun gode. Alo? Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai ne na ƙarshe, wane ne?
Sani Garba ne.
To ban Sani Garba, kana lafiya?
Lafiya lau, gida ya.
Alhamdulillah. Daga ina Malam Sani Garba?
Daga nan Lagos.
Ok, ya mutanen Lagos ɗin?
Alhamdulillah, masha Allah.
To me ya faru Malam Sani?
Allah ya ta malam, muna tambaya ne akan wannan azumi na wannan da wata da ya tsaya, ana yi musu nafila ne?
Eh, nafila sai dai wacce aka saba malam, Litinin da Alhamis da 13, 14, 15, yadda ake wa kowane wata, amma ba a keɓance wani azumi ne musamman don wannan watan ba. Ka san muna yara ana cewa akwai azumin tsofaffi ko?
Eh, wannan gaskiya haka mu ma haka muke ce mai, saboda ni ma nan dan makwabcin ku ne, nan ma shi nake.
To Ok, Allah sarki, Allah sarki. To ai gaskiya kaga na farilla ma tsoho ai ana sassauta masa.
Na ya Eh, gaskiya ne.
Eh, to Allah ba mu sa'a.
Allah saka da alheri.
Amin, amin. Wa jama'a, dole mu haƙura haka saboda lokacin da muka ɗiba wa shirin ya riga ya cika. Muna muku fatan alheri gaba ɗaya. Wanda suka same mu akwai Rahama Hamisu daga Jajira, akwai Adamu daga Daura, akwai Muhammad daga Maiduguri, akwai Ɗahiru Sani daga Kano, akwai Ismaila daga Lokoja, Kogi State, akwai Zara daga Maiduguri, akwai Ibrahim daga Lagos, akwai Abubakar daga ƙasar Qatar, sai kuma Sani Garba daga Lagos. To dukan ku muna muku fatan alheri, kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan addininsa. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika. Manzo Allah yana yawaita wannan addu'a: Allah mai tabbatar da zuciya, ka tabbatar da mu akan addininka. Duk irin rigima da kunci da wahala da za a shiga, da daɗi ko ba daɗi, kada mu saki addinin Allah. Ya zama shi ne muna riƙe da shi, mu shiga wahala da shi, mu shiga daɗi da shi, mu riƙe addinin Allah har mu mutu muna yi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya mana wannan arzikin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.